Assalamu alaikum wa rahmatullah, ‘yan uwa, barkanmu da wannan lokaci. Pioneers, akwai update dangane da Pi Network. So kamar yadda kuke gani, wannan update ɗin yana da matuƙar muhimmanci, kowane pioneers ya kamata a ce ya san da wannan update ɗin. So idan ka shiga cikin Pi Network, kamar yadda kuke gani, ga wani rubutu da suka kawo a nan, suna cewa "Take required action". Okay, sa'annan a ƙasan nan kuma suna cewa "To resolve tentative KYC and migration". So ga mutane wanda sun yi KYC, okay, amma sakamako na KYC su bai fito ba, da kuma wa'anda sakamakon ya fito, KYC su yana matakin tentative, okay, approval, ba musu migrating zuwa mainnet ba. So wannan update ɗin nasu ne, ko in ce namu ne. So idan muka yi ƙasa, wannan posting ɗin da suka yi a 9 ga watan January, okay, 2025, Pi Core Team sun ce "Your tentative KYC status or long wait for full KYC result and migration may be caused by your need to complete action." So idan KYC ka yana matakin tentative status, okay, ba a yi maka migration ba, sako ko kuma ka jima, okay, da yin KYC amma sakamako na KYC bai fito ba da annan a yi maka migration. So hakan ya faru ne sakamakon cewa da buƙatan ka ƙarasa wani action, okay, to complete action. Suka ce, for example, misali, some pioneers need to complete additional liveness check (make sure the video is clear with good lighting). So sun ce misali waɗansu pioneers akwai buƙatan cewa sai sun ƙara yin wannan liveness check ɗin. Shi liveness check ɗin nan, idan ka zo yin mining, lokacin da mining session ya ƙare, misali yau, gobe idan ka zo za ka sake sabon mining, okay, za ka ga ya fito a gaban screen a cikin Pi, wannan short video da za ka yi ka ɗau fuskar ka. So sun ce a yayin yin wannan KYC ɗin, a liveness check ɗin, ana da buƙatan cewa ya zama na gurin akwai haske sosai, okay, ta yadda fuskar ka za ta fito ko ina ba tare da wani matsala ba. So domin hakan shi zai sa, okay, KYC liveness check ɗin yayi. Idan kuma ka je guri mai duhu ko kuma kyamarar wayar taka ba ta da clear sosai, so hakan ba zai samu daman abin yayi da kyau ba. Sa'annan suna cewa "When prompt in the mining application for such additional liveness check, please take the liveness check and do not close the pop-up." Suna da ya ƙara ba da haƙuri cewa idan abun ya fito, ka daure ka sake yin wannan liveness short video nan na selfie, domin waɗansu za su iya cewa sun yi sau biyu, wasu sun yi sau uku, wasu fiye da haka ma, amma har yanzu ana ƙara sa musu. So hakan yana da matuƙar amfani, kuma hakan shi ya jawo tsaiko ba a yi maka migration ba. So wannan yana da matuƙar muhimmanci. Sa'annan a ƙasa suka ce "Sign the token acknowledgement and if you are still waiting for the KYC results". Okay, sun ce akwai wani mataki a cikin wannan mainnet checklist ɗin, okay, wanda za ka yi signing acknowledgement form, wani kaman yarjejeniya ne cewa za ka karɓi token ɗinka da yake balance su tura maka shi zuwa mainnet. So ka tabbatar da cewa wannan ma ka yi. Okay, if you are still waiting for the KYC result, as it is required for anyone to migrate to the mainnet anyway. Sannan sun ce other must secure their account as required in the mainnet checklist. Waɗansu kuma pioneers, akwai wani shi ma mataki wanda zan nuna muku a cikin mainnet checklist, okay, ba su yi wannan secure account ɗin ba. Okay, so ya kamata a ce shi ma sun yi. Sa'annan suna kuma ƙara cewa "Check your KYC application and mainnet checklist today and take action when prompted in order to receive your final KYC result and get ready for the migration as soon as possible." So suna magana akan cewa ka duba wannan KYC application ɗin nan, okay, ka duba ɓangare na KYC, sa'annan ka duba wannan mainnet checklist ɗin domin ka tabbatar da cewa komai da suka faɗa a nan ka yi shi daidai, domin ka yi receiving, ka samu wannan Pi token ɗinka idan amma migration So that in an shiga mainnet, open mainnet, za ka iya using ɗin abunka ka siyar ko ka ajiye ko ka yi ma duk abin da ka ga dama da shi. So a nan idan mun shiga wannan guri na mainnet checklist ɗin, kamar yadda na faɗa muku zan nuna muku. So za ku ga matakai daban-daban daban. Yauwa, kamar da kuke gani, mainnet checklist. Okay, a nan suna ce mana, a nan sama suna cewa, "Please follow the step to prepare for the transfer of your Pi Mobile balance to the mainnet." So dole za ka bi wannan matakai, okay, kowanne ka yi successfully kafin ka samu Pi ɗinka da ka tara a balance ɗinka. So a nan gurin mataki na farko shine za ka yi downloading ɗin Pi Browser, wanda ni na yi. Mataki na biyu, za ka yi creating ɗin wallet, na yi. Mataki na uku shine za ka yi confirmation na wallet ɗinka, ka tantance ta, wanda shi ma na yi. Okay, mataki na huɗu, kamar yadda kuke gani a nan gashi nan, shine commit the lock off. Lock off shine kamar za ka ajiye waɗansu adadi wanda ba za ka yi aiki da su ba, wanda kuma hakan zai sa mining rate ɗinka, yawan adadi da kake samu na mining zai ƙaru. Wasu za su iya yin shekara 1, wasu shekara 2, wasu shekara 3, duk dai ya danganta ga wanda ka zamanta. So sa'annan wannan mataki na biyar ɗin shine secure your account, wanda a wancan maganan sun yi shi. Okay, dole shi ma sai ka zo ka yi shi wannan. In ka yi shi kuma zai zama kore kamar yadda kake ka gani a na wannan completed, shine ka yi shi successfully. Sa'annan abu mataki na shida shine gashi nan, sign up for acknowledgement to receive your token. So wannan shi ma dole sai ka yi shi. Okay, kamar wani yarjejeniya ne da za ka yi sa ka yi, za ka karɓi cewa za ka karɓi tokens ɗinka, okay, da yake balance za su kai maka shi mainnet. Wannan kenan. So mataki na bakwai kuma gashi nan shine submit your KYC application. Okay, wanda yawanci wannan gaɓan mutane a nan suke. Okay, sun yi submitting amma har yanzu suna jira, okay, ai musu completing. Sa'annan ga mataki na takwas, wait for KYC result. Okay, to wannan idan result ɗin kuma ya fito, shi ma za ka gani successfully ya zama kore kamar yadda kuka gani a na wannan. So mataki na gaba kuma shine na ƙarshe, shine migrated to mainnet. So far kamar yadda kuka gani a nawa, ni ina mataki na tara ne. Okay, ina jira a yi min migration zuwa mainnet. Gashi nan. Okay, so suna taya ni murna, sun ce, "Congratulations, you have been added to the automatic migration queue." Suna taya ni murna, sun sa ni a layi, okay, da za su ɗau coins ɗina na balance zuwa migration. So wannan kenan. So kowa ya tabbatar da cewa ya shiga ya duba wannan abun. Okay, idan akwai abun da baka yi ba, ka samu ka yi, domin Pi suna magana a kan cewa a wani update da na faɗa muku a bidiyon da na yi a baya. So Pi Network sun yi magana cewa za su yi open mainnet. Pi zai shiga kasuwa a first quarter. Okay, first quarter nan zai iya kasancewa January ko February ko March. So a cikin wannan wata 3 na farkon shekarar nan, a ciki dai insha Allahu za a yi open mainnet Pi. Pi zai zama kuɗi, za a iya duk wasu abubuwa da ake da buƙata za a yi da shi insha Allahu. So nan muka kawo ƙarshen bidiyon nan. So idan bidiyon nan ya burge ka, ka danna mun like, sannan ka danna subscribe, so that duk sanda na kawo sabon update za ka gani a notification ɗin wayarka. So sai mun haɗu a bidiyo na gaba. Bye.